Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Za mu ci gaba da bayani ne da muka faro a darasin da ya gabata dangane da rubutaccen adabi wanda ake kira adabin zamani. Mun yi bayanin cewa Hausawa sun tanaji abubuwa muhimmai guda uku a ƙarƙashin rubutaccen adabi. Na farko akwai rubutattun waƙoƙin Hausa, na biyu akwai rubutattun wasannin kwaikwayo, sannan kuma na uku akwai rubutun zube. Za mu iya kallon waƙoƙi ta fuskoki guda biyu, akwai rubutacciyar waƙa, akwai kuma waƙar baka. Zan iya sanar da ku cewa waƙa wata magana ce da ake sarrafa kalmomi cikin hikima ko tsari domin isar da saƙo. Rubutacciyar waƙa tana da siffofi, wato features kenan, waɗanda idan ka ci karo da su to za ka iya gane cewa lallai wannan rubutacciyar waƙa ce. Abu na farko shi ne baiti. Ya kamata waƙa ta zo bisa tsari na baitoci. Akwai jigo, bayan jigo akwai salo da tsari da kuma zubi. Haka akwai tauraro, ana iya samun tahamisi, ana iya samun tarbi'i duk a cikin waƙa. Akwai ƙafiya da ake kira amsa amo, ƙafiyan akwai babba akwai ƙanana, wato babban amsa amo da kuma ƙananan amsa amo kenan. Za a iya samun ramzi a waƙa, haka kuma za a iya samun rauji a waƙa. Waɗannan na daga cikin siffofin rubutattun waƙoƙin Hausa. Kafin in rufe wannan darasi nawa, zan bar ku da wata waƙa da wani marubuci na Hausa, na fina-finan Hausa, wani mawaƙi ne da ake kira Nazifi Asnanic, wanda haƙiƙa ya tsara wannan waƙar bisa tsarin rubutattun waƙoƙin Hausa. Ga waƙar kamar haka: A rayuwata na ga abin mamaki, na yi gamo kan soyayya nai ɗoki, ni nai zaton soyayya da akwai zaƙi, na ɗanɗana sai na ji akwai wani sirki, na ɗanɗano ni ma ban tantance ba. Ina cikin tafiya da karambani na, ana ruwan sama yamma ta yo ba rana, ina ta sauri na doshi makwancina, sa'in da shi ne tushen labarina, magana jari ba za ku bi ni bashi ba. Kwatsam idanuna sai suka yo hange, wata kyakkyawar sura a jikin shinge, sai na ji dukan zuciya na hau waige, na yi ta maza na daure kana na daddage, shin aljana ce ko ko ba ita ce ba? Da sallamar da ta yo ta sauya tunanina, sauti na muryarta da ya sauka a kunnena, sautin da ya firgita tsiga ta jikina, sa'i guda sai na ji jiri ɗiba na, saura kaɗan in zube ƙasa ban shirya ba. Ta ce da ni don Allah kar ka ji tsorona, ni ma mutum ce tamkar ka, zo ka ji kaina, na so ka yarda da Allah bar kokwanto na, idan ka ce a'a to mu yi bankwana, a'a gaji ba zan yi maka tilas ba. Sannan ta ƙara kan hakan tana cewa ina da labari mai tsantsan rikitarwa, idan ka ji tilas za ka yi kokawa, da fari kai ni masauki in zan hutawa, zan ba ka labarina ba zan ɓoye ba. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za a subscribing, za a yi liking, za a yi sharing, a inda za ku ƙarfafa mana gwiwa ko kuma ƙorafi ga lambar wayarmu domin kira ko kuma saƙonni ta musamman. Na gode, Allah sada mu da alheri, Allah bar zumunci. Naku Yakubu Muhammad Harun.